Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce, inda muke kawo muku littafin Magajin Wilberforce, littafi na uku. Kuna tare da ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, mawallafin wannan littafi, kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara. Amma dai kada a manta a danna mana subscribe idan ba a yi ba, in kuma akwai wata tambaya ko kuma wani fatan alheri a sa mana shi a comment, ka kuma a manta a danna like na wannan bidiyo. A wancan karatun mun tsaya inda fafatawar Ahmad da Hassanu ta yi tsamari. Nan take Izza Ahmad ta fara rawa kamar za ta tarwatse, jini ya fara ɓulɓula daga wajen da hankakan mutuwan nan ya cike shi. Amma maimakon hakan ya ɗaga wa Ahmad hankali, sai kawai ya yi murmushi tare da miƙa hannu ya taɓa miyurarsa. Nan take izzarsa ta dawo ta daidaita, ya miƙa hannu ya lalubi zaren izzarsa, ya ƙara daidaita shi, ya saita shi, sannan ya haɗe shi. Nan take izzarsa ta daina rawa. Bayan ya gimtsa ya fara laluban zaren izzar Hassanu domin ya tsinka shi, amma bai ga zaren ba. Saboda haka sai kawai kai tsaye ya fara taku ɗaiɗai ya nufi inda Hassan yake. Hassan ya dube shi cikin mamaki da ɗimuwa, bai taɓa tunanin akwai wanda zai gagara hankakan mutuwa ba. Nan take tsoron Ahmad ya fara shiga ransa. Yana cikin wannan hali ne ya ga saukar takobin Ahmad ta yi kansa tana ɗauke da ƙarfin izza mai girma. A wannan waje muka tsaya a wancan karatu, a yanzu kuma za mu ɗora. A wannan lokaci Hassan ya gane cewa lallai rayuwarsa tana cikin hatsari idan bai gudu ba. Domin kuwa idan ya bari ya ƙara mutuwa, to fa babu wanda zai dawo da shi. Ya juya zai gudu, amma Ahmad ya kai masa duka da ƙafa ya shatale shi inda ya faɗi ƙasa. Sannan ya bi shi da takobi ya cake hannunsa na dama a ƙasa. Hassan ya yi ƙara mai cike da razani. Ahmad ya daki bakinsa inda gaba ɗaya haƙoransa suka zube. Bakinsa ya fara cika da jini. Ga dukan alamu kafin Hassan ya je lahira sai ya ci duka a wajen Ahmad. Abinka da taurin kai, bakinsa cike yake da jini da haƙora wanda suka cire, amma Hassan ya ƙi yin shiru. Abin da kawai yake cewa, kada ka sake ka kashe ni, mahaifiyata ta fi gaban tunaninka. Kada ka sake ka kashe ni, mahaifiyata ta fi gaban tunaninka. Ahmad ya yi banza da ransa ya ci gaba da dukan bakinsa. Wace ce mahaifiyar taka? Ko mahaifinka ba yanzu bai isa ba, balantana wata mahaifiyarka. Dukan bakinsa kawai yake, babu ji babu gani. A daidai wannan lokaci da Ahmad yake dukan bakin Hassanu, wani abin al'ajabi ne yake faruwa a waje. Wata mata mai farar fuska da dogayen kunnuwa ta bayyana a cikin makarantar Babila. Dukan kayan jikin wannan mata na haske ne, idanunta farare ne mafiya kyau, hancinta a tsaye yake da wani irin yanayi mafi tsari da fasali da kuma kyau. Laɓɓanta mafi kyawun tsari da saiti. Idan tana tafiya ba a ganin motsin ƙafafunta, kai ka ce kawai iska ce take ɗibanta tana tafiyar da ita. Tana dira dukkan Babila ta cika da haske, kowa ya cika da burin ƙare mata kallo. Sai dai kuma kash, duk wanda ya waiwayo ya kalle ta sai kaga idanunsa sun rufe ya makance. Da ka ganta ka riga ka gama kallo, idanunka sun rufe kenan. Nan take ɗalibai suka fara koke-koke da iface-iface wanda suka fara tashi daga kowane sashi na cikin makaranta. Ana cikin haka dukkan malaman da ke Babila da shehunnai suka bayyana a kan iska suka nufo inda wannan mace take. Dukkansu idan ka kula akwai alamu na tsoro da firgici a tattare da su. Lallai koma dai su waye suna tsoron wannan mace, kuma koma wace ce wannan mata, lallai al'amarin ta babba ne. Sannan a hankali sifar wannan mata ta bayyana, ba wata bace ba illa sarkin sarki Sarki tun a farkon lokaci, ga ta mace ce amma kuma sarki ake ce mata. A ƙafafunta akwai jan takalmi na fata wanda ya rufe har izuwa idon sawu. A karo na fari ta bayyana da wani tufafi wanda ba na haske ba. Abin mamaki, wannan tufafi an yi shi ne da dusar ƙanƙara mai launin toka. An yi amfani da fasaha ɓoyayya an hana ƙanƙarar narkewa duk kuwa da zafin da ake. Idan ka nutsu sosai ka ƙura wa ƙanƙarar ido, za ka fuskanci cewa ƙanƙarar ba wata bace ba illa ƙanƙarar sanyin babban sihiri. Akwai mamaki yadda aka yi amfani da ƙanƙara aka kuma samar da doguwar riga har ƙasa. Sannan kuma aka samar da kambu na mulki da awarwaro duk kuma na ƙanƙara. Sarkin sarki na da kamala matuƙar gaske, wataƙila shi yasa da dama suke ganin kyawunta ya haura na sauran matan duniya baki ɗaya, ko da kuwa idan aka haɗe matan duniyan gabaki ɗaya waje guda. Ba ta ɗauke da makami ko ɗaya, amma kuma duk wanda ya kalle ta sai ya ji gabansa ya yi mummunan faɗi saboda razani. Mataimakin shugaban makarantar Babila tsoho ne tukuf mai yawan gashin gira fari, yana da doguwar haɓa wadda ta kai kamu 4, amma babu gemu kwata-kwata a jikinta. A kansa akwai ‘yar ƙaramar hula wadda saman kan kawai ta iya rufewa. Wannan mutum yana bayyana, dukkan ɗaliban da ke iface-iface suka nutsu, sannan suka ja da baya suka ba shi waje. Wannan mutum ya matso gaba a nutse ya fuskanci sarkin sarki yana mai cewa, sunana Farfesa Kyarunu, ni ne mataimakin shugaban wannan makaranta. Lallai muna farin ciki da wannan ziyara da kika kawo mana, kuma da fatan za mu biya miki dukkan buƙatunki, in ji Shehu Farfesa Kyarunu. Sarkin sarki ta kalle shi a hasale, amma bata ce masa komai ba. Bayan 'yan daƙiƙu ta ɗaga kai ta dubi sauran mutum 10 da ke kewaye da shi, wanda duk manya-manyan malamai ne a makaranta. Ta ɗaga ɗan yatsanta sama, ta nuna mutum na uku daga daman Farfesa Kyarunu ta ce, Farfesa Kijalunu, kai ne mafi girman daraja da kuma izza a wannan makaranta. Idan aka ɗauke shehunta kenan, Shehu Babila shugaban makaranta. Ka fi kowa sanin ko da za ku haɗu ku kawo min hari a lokaci guda ba za ku yi nasara a kaina ba. Ba ni da matsala da makarantar Babila. Hasali ma akwai ɗalibaina da dama a cikin wannan makaranta. Saboda haka ina fatan ba za ku shiga gabana ba, domin faɗana ba da ku ba ne. Al'amarin tsakanina ne da Ahmad Wilberforce. Nan take Farfesa Kyaru ya yi gyaran murya gami da cewa, maganar ki gaskiya ce. Mafi yawan ayar da muke amfani da shi a wannan makaranta ku kuke kawo mana shi, a wajen ku muke siyan sa. Bayan ayrit kun taimake mu da yaƙutin izza da sauran ababen koyon izza da dama a tsawon shekaru da suka gabata. Shugaban wannan makaranta Shehu Babila ya ce yana miƙo godiyarsa. Ba zai samu ya iso ba saboda yana cikin halwar izza wadda ya cika shekaru, wadda ya riga ya shiga cikin ta tun shekaru da suka gabata. Ba da ban kin zo ana tsaka da wannan gasa ba, da ni da kaina zan jagoranci tawaga domin kawo miki wannan yaro Ahmad Wilberforce. To amma nan take sarkin sarki ta katse shi, tana mai cewa, wataƙila baka fahimce ni ba, ba wai shawara nake baka ba, umarni nake baka da kai da jama'a ka kuma matsa gefe kafin jinin ku ya zuba. Farfesa Kyarunu ya numfasa a hankali ya ce, matsalar daga sama take, idan ta Babila ne ba mu da matsala, to amma babban sarki Kuyuri Sa'ai Ururu nake ji, wannan gasa shi ne ƙirƙiro ta, kuma shi ne ya sauko da ita wannan makaranta. Idan kika yi katsalandan ina jiye miki fushinsa. Na taɓa ji Haruta Ururu yana cewa sarki Kuyuri Sa'ai zai iya saukowa ƙasa akan wannan gasa shi da kansa. Idan za ki bi shawara ta, ki bari a kammala wannan gasa. Ni da kaina zan dafa miki wajen hukunta wannan yaro, Babu ruwana da laifin da ya koma ya yi laifi ko ma bai ba, ni da kaina zan dafa miki mu kama shi domin ki hukunta shi yadda kike so. Ban yadda ba, in ji sarkin sarki. Dukkan wanda ke wajen sai da ya ji gabansa ya faɗi ganin cewa ana gaya mata kuyurarsa, ai ana gaya mata cewa gasarsa ce, amma ta yi fumfuris ko a jikinta. Farfesa Kyaru ne ya ja da baya suka ɗan tattauna tsakaninsa da sauran malaman kafin daga bisani su matsa gefe su ba ta hanya. Yana mai cewa da ni da mutane na ba za mu shiga gabanki ba. Sarkin sarki ta gyaɗa kai sannan ba tare da cewa komai ba ta shige gaba zuwa ƙofar asali. Hatta kusa ƙarasawa Farfesa Kyaru ne ya bi ta a baya ya ce, kafin ki tafi ko za ki canza yanayin da wannan ɗalibai suke ciki wanda ke kika sa su? Ya yi nuni zuwa ga ɗaliban da suka riga suka makance bayan kallon da bayan sun kalli sarkin sarki. Sarkin sarki ta yi tsaki ta wuce gaba. Wannan tsakin da ta yi shi ne lamarin da ya dawo wa da ɗaliban ganinsu. Amma saboda halin da ake ciki kowa ya yi tsit, babu mai cewa uffa. Wato dai hatta a cikin tsakin sarkin sarki ɗalasmai ne suke fita. Tana isa ta tsaya a bakin ƙofar ta yi tsawa. Jaura! Kalmar na barin bakinta nan take guguwa ta taso ta tarnike sama sannan ta yi kan ƙofar. A cikin guguwar akwai dusar ƙanƙara wadda take ɗauke da sanyin babban sihiri. Ko da guguwar ta haɗu da ƙofar sai ƙofar ta daskare. Duk wani abu da ke kan hanya shi ma ya ƙame. Ƙanƙarar ta yi kama da ta sanyin babban sihiri, amma kuma ƙarfinta ya fi gaban haka. Hatta iskar da ke kaɗawa ba ta ƙyale ba, kai har wanda ke nesa da ita sauran ɗaliban Babila sai da suka fara karkarwa. Guguwa ta shige cikin ƙofar ta yi sama zuwa matakin da Ahmad yake. A gefe guda Farfesa Karunu da sauran malaman Babila na tsaye suna kallo, babu wanda ya ce uffan a cikinsu. Ɗaya daga cikin farfesoshin wanda ake kira da Farfesa Kisalgis, wanda ya kasance farfesa ne a kan fannin tsaro, ya juya ga ɗaliban da ke wajen ya fara yi musu bayani a hankali. Yana mai cewa yau ga asalin fasahar sanyin babban sihiri da kuma ƙololuwar fasahar tsaro a ɓangarori huɗu na fagen daga, wato hari, tsaro, yanayin izza da kuma sauri. Sarkin sarki ita take da ƙololuwar tsaro, babu wani wanda ya kai ta tsaro. Sarkin sarki ta yi tarayya da Ururu wajen mallakar ƙololuwar yanayin izza. Asalin 'yan ƙabilar Elvis su ne suka fara samar da fasahar tsaro, wato fasahohin da za ka yi amfani da su wajen kare kanka ko da baka da makami. Sannan suka kira wannan fasahohi suka yi musu jam'u da cewa tauri. Masu amfani da ita ana kiransu da 'yan tauri. 'Yan tauri suna samar da wani sirri ne a cikin jikinsu wanda yake hana makami da duk wata fasaha cinsu. Wani taurin yana bayyana kansa ya sa fata ta canza zuwa wata kala, wani lokacin baƙi, ja ko kuma ruwan ƙasa. Sarkin sarki ita ce mace ta farko a ban ƙasa da ta ɗaukaka fasahar tauri ta kai ta mataki na gaba. Matakin da ɗan tauri zai iya amfani da fasaharsa ta tauri ya kawo maka hari. Ta gano cewa duka da hannun da ya sha tauri ya fi illa akan duka da hannun da bai sha tauri ba. Hakan ne yake nuna cewa tauri yana ƙara ƙarfin hari da ninkin baninki. Daga nan sarkin sarki ta shiga bincike har sai da ta samar da fasaha kan kada mai ƙwari, wadda za ka iya haɗe taurinka a waje guda sannan kuma ka kai hari da shi. Hakan zai ninninka ƙarfin harinka sau da yawa. Bayan tsawon lokaci aka ƙara ƙara wa fasahar ƙarfi ta koma kan gwanki. Amma asalin sirrin shine yin amfani da tauri wajen aika hari daga jikinka zuwa wajen abokin gabanka ba tare da ka taɓa abokin gaban taka ba. Daɗin daɗawa, sarkin sarki Ita ce ta ƙirƙiro fasahar sanyin babban sihiri a ban ƙasa baki ɗaya. Ita ce mace ta farko da ta fara amfani da ita. Ita kaɗai ta san asalin sirrin fasahar da kuma dalilin yadda ake amfani da ita. Mu da muka yaranta a doron ƙasa na biyu, iyayenmu suna mana takara, suna mana kashedi da mu gudu in dai muka yi arba da sarkin sarki a filin yaƙi. A wancan lokaci yaro yana tasowa za a gaya masa sunan sarkin sarki, sannan kuma a gaya masa idan dai har ya haɗu da ita ko da wasa to kada ya sake ya arba da ita, ya gudu iya gudunsa, kada ya sake ya tsaya. A yanzu ni ma shawarar da zan baku da kuma kashedin da zan yi muku da kuma takarar da zan yi muku shine, da sarkin sarki da Bihanzin idan kuka haɗu da su a fagen daga ku gudu. Duk wanda zai gaya muku kada ku gudu, kada ku ji, kada ku saurara. Daga zarar kun yi ido biyu da sarkin sarki, ka gudu. Bihanzin yana da ƙololuwar fasaha hari, wato dawwammamen sara. Ita kuma sarkin sarki tana da ƙololuwar fasahar tsaro, wato kankada mai ƙwari. Akwai mai tambaya a cikinku? Yana rufe baki wani ɗalibi mai hazaƙa ya yi tsalle ya tambaye shi, ka ce ‘yan ƙabilar sarkin sarki wato Elvis sun yi tarayya da Ururu wajen mallakar ƙololuwar fasaha yanayin izza. Mun san cewa Elvis suna amfani da fasahar mutan ɓoye ta yanayin izza wajen ɓacewa da hana ido ko ruhi ganinsu. Kuma malaman kalkeci sun bayyana cewa babu wata fasaha da ta kai wannan fasaha a fannin yanayin izza. Tambaya ta malam a nan ita ce, wace fasaha Ururu suke amfani da ita a ɓangaren yanayin izza wadda ta kai fasahar 'yan ƙabilar Elvis ta fasahar mutan ɓoye? Farfesa Shehun Malami Kelgis ya ɗan yamutsa rai domin kwata-kwata bai ji daɗin yadda ɗalibin ya yi magana ba tare da an ba shi dama ba. Amma saboda ya san ɗalibin kuma ya san hazaƙarsa, saboda haka sai ya share, bai bi ta kan abin ba. Ya ba shi amsa da cewa fasahar saɓani wadda suke amfani da ita wajen ganin abin da zai faru daga yanayin izza suka samar da ita. A ƙarni na uku babban sarki Kuyurus ai Ururu, sarki bisa doron ƙasa ta farko, shine ya samar da wannan fasaha. Ɗaliban suka nutsu suna saurare, farfesan shi kuma ya gyara tsayuwa ya ci gaba da ba su darasi. Abin da ba ku sani ba shine duk wata fasaha tana ƙarƙashin wannan tsarika guda huɗu, wato tsaro, hari, sauri da kuma yanayin izza. A aji na gaba idan mun zauna za mu tattauna a kan dodo da aljanu da kuma fasahohinsu da kuma alaƙar dodo da aljanu da kuma tsarin ruhi da kuma ɓangaren tsarin ruhi na ɓarin dama da kuma ɓarin hagu. Sannan kuma zan gaya muku alaƙar waɗannan abubuwa da tsaro, hari, sauri da kuma yanayin izza. A daidai lokacin da farfesa yake lakca a kan tsaro, a cikin ƙofar asali kuwa Ahmad ne zaune zaman dirshan a kan ruwan jikin Hassanu yana talodarsa ta ko'ina. Hannu ne kawai yake sauka a fuska Hassanu. Fuska Hassanu ta yi luhu-luhu, sai ka yi da gaske za ka iya gane shi. Ahmad ya ɗaga hannu sama yadda ki kumatun Hassanu inda jini ya yi feshi. A halin da ake ciki, Hassanu baya iya kyakkyawan motsi. Ahmad ya zaro takobinsa da niyyar ƙarasa aikinsa. Amma a nan ne ya ji tsigar jikinsa ta tashi, ya ji wani irin abu ya riƙe masa hannu, ya waiwayo amma bai ga koma ba. Amma kuma yana jin hannunsa a riƙe. Ya yi amfani da yanayin izza domin dubawa ya ga ko wani abu ne a ɓoye, amma kuma bai ga komai ba. Kafin ya ankare kawai sai ya ji ya yi hannunsa, sai kawai ji ya hannunsa ya koma kankara. Kafin ya yi wani abu, kankarar ta fara bin jikinsa. Hassan ya buɗe ido da ƙyar ya ga kankarar da ta ɗaure Ahmad a karo na farko duk da halin da yake ciki. Murmushi ya dira a fuskarsa. Daga inda take tsaye a waje, sarkin sarki ta nuna cikin ƙofar asali da ɗan yatsa, sannan kuma ta ƙara kiran wata fasaha tana mai cewa kan iska.
Wani haske ya tashi daga tsinin ɗan yatsanta kyakkyawa yadda ki ƙofar inda ta tarwatse. Hasken ya shige ciki ya yi kan Ahmad. Ahmad ya yi sauri ya juyar da jikinsa zuwa walƙiya, ya narka ƙanƙara, sannan ya yi tsalle gefe ya kauce. Ya kauce ya dira a can gefe. Shi kuma harin sarkin sarki ya dira a kan Hassanu maimakon shi da ya kamata ya dira a kansa. Amma bisa mamaki kawai sai dukkan ciwukan jikin Hassanu suka ɓace ɓat, izzarsa ta dawo daidai, dukkan lahanin da Ahmad ya masa ya ɓace. Wani sabon ƙarfi ya bayyana a jikinsa, kai ka ce ba a ma taɓa yi masa rauni ba, ko kuma yau ya zo duniya sabuwa haihuwa. A lokaci guda kuma Ahmad, wanda ya kamata a ce shi ne ya kauce wa harin, sai kawai ya ga hannunsa na dama ya fara kumbura, jijiyoyi sun fito birɗin-birɗin. Ga jikin Izza ga kuma walƙiya, amma duk da haka tsananin zafi ne yake shigarsa kamar ana soya hannunsa a cikin tafasasshen mai. Ba shi da masaniya ko kaɗan akan abin da yake faruwa. To a nan za mu dasa aya a wannan karatu, sai kuma idan Allah ya kai mu karatu na gaba, inda za ku ji yadda za ta kaya tsakanin Ahmad da kuma sarkin sarki, sarki a farkon lokaci, kyakkyawar sarauniya. Bisalam.